To fa, labari na yawo da ke cewa ƙasar Nijar ta ɗaga hannu, ta ɗaga hannu, ta kifa ƙasar Amerika ma. Ma'ana sun ce 'yan ƙasar Amerika, kamar da kuma ku hana 'yan ƙasar Nijar zuwa ƙasar Amerika, ku daina ba su biza. Mu ma daga yau ba ma buƙatar duk wani ɗan Amerika ya zo Nijar, mun daina ba ku biza. Me gaskiyar lamari? Wannan shi labarin da ke yawo a Najeriya, ko in ce a duniya baki ɗaya. Da yawa da cikin kuna samun tagging ɗina, "Abis, ka fito kamar sharhi ka gaya mana gaskiyar lamari." Ku za ku je da labari ya kasance. Kamar da kowa sani, satin da ya gabata Donald Trump ya fito ya da sanarwa da cewa fa ya daina bawa 'yan Afirka da yawa visa, a ciki har da Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso, Sudan, Syria da sauran ƙasashe da yawa. Kuma ba wai visa zuwa ziyara da yawon shaƙatawa fa, ya daina ba ɗalibai visa ta ɗalibai, visa daban-daban duk ya daina ba wa waɗannan ƙasashe. To kuma sai aka waye gari da labari da ke cewa ƙasar Nijar ta ba Donald Trump martani da cewa fa mu ba mu buƙatar ka a ƙasar mu, mu ma tunda kana mu kowa ya zaman sa. Nan take aka fara jinjina a Nijar, ye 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 ye, wannan amin ko ni ma na jinjina da na ji labarin. To ba abin tambaya ne, shin da gaske ƙasar Nijar ta hana ba wa ƙasar America visa? Amsa shine ni na shiga duk wani waje da aka tabbatar da labari sahihi na pejin ƙasar Nijar ɗin ne, immigration ɗinsu, ban ga wata sanarwa da tabbatar da haka a shafukansu ba. Wanda mutane da suka ce tunda ba a ga labarin daga bakin shugabannin Nijar ɗin ba, to fa magana ba gaskiya ba ne. To amma kun san an ce magana a bakin mai tafi daɗi. Da Allah ƴan uwa ƴan Nijar, ku zo ku mana bayanin abin da ke faruwa. Domin ni da yanzu ban ga magana daga bakin wani jami'in tsaro ko soja ya tabbatar da haka ba. Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.